A safiya Litini wanda Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
yake yin azumi na nafila. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumi da yake yi dewa, akwai ayyami libit wanda yake yi 13, 14, 15. Kuma yana yin azumin Annabi Dauda. Annabi Dauda shine annabin Allah. Annabi Adamu aka nuna mishi, aka ce ga zuri'anka abinda za su zama. Ya ce, wane ne nake ganin shi da wannan kambi a kan shi? Gashi nan muna kallon shi. Ya ka ce ai shi ne wato Annabi Dauda. To garin yaya haka yake kyalli a cikin zuri'ata? Ce ai wannan saboda azumi da yake baya hutawa, wato in ya huta yau, gobe sai ya yi. Wannan duk mutumin da zai yi azumi, idan ba annabi ba ne, ba wanda aka yi da ya azumin tazarci, sai dai idan babu abinci, babu abun sha. Wannan lalluri ne na rayuwa wanda yana iya fadawa kan kowa. Bai koshi sosai ba, sai mutum idan ya yi ɗan sha ruwa kuma gobe ya yi azumi. Ya yi daidai da Saidina Ali da Fatima ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce yunwa ya dame su saboda azumi da suka yi na bakance. Za su shiga gida wato da ƙyar, tunda gidan a cikin kamar estate ne. Gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wannan katon masallaci da kuke gani, sauran gidajen matan duk ya shiga cikin masallaci, wato kamar estate ne. A cikin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya rage kadai a birnin Madina, wato shine gidan Nana Aisha,
Allahu akbar.
‘yar Sa'idina bintu Abubakar, kuma jika ne ga Kufahata. Kuma Nana Hafsa makwabciyar Nana Aisha ne a jikin gidan. A tarihi yadda suka ba mu geographer, yadda suka ba mu wato tsarin gidan, saboda tana makwabtaka da Nana Hafsa, ko wani abun labari in ya zo da ita suke fara labarin. Sannan daura da su kuma shine gidan Saidina Ali. To amma duka yanzu tarihi ya cinye, ko kuma masallaci ya cinye gidajen, sai gidan Sayyida Aisha radiyallahu anha.